الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkamu da saduwa a wannan makaranta ta Darul Nisa'in Nabi sallallahu alaihi wasallam da ke nan masallacin Juma'a da Sultan Ibrahim Dasuki a rana ta uku a cikin watan Ramadan, hijira na 1443, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna roƙon Allah Ubangiji subhanahu wata'ala da ya fahimtar da mu daidai, ya ba mu ikon aiki da daidai, wallahul musta'an. Kamar yadda muka fara karatu a cikin littafin Sujudu Sahawi, mun tsaya shafi na 15, gabar tambaya ta biyar. Mala ya ce, ma hukumu man zada fi salati raka'atan wa lam yadhkur ziyadata illa wa huwa fi tashahhudi? Ma hukumu man zada fi salati, me hukuncin wanda ya ƙari a cikin sallah, raka'atan, ya ƙara raka'a, wa lam yadhkur ziyadata, kuma bai tuna ƙarin ba, illa wa huwa fi tashahhudi, sai da yana zaune yana karatun tahiyya sannan ya gane yayi ƙari? Me hukuncin sa? Jawab: shakhasun sallar zuhura masalan, mutum ne ya sallaci sallar az-zuhur ga misali, khamsa raka'atin, raka'o'i har guda biyar, maimakon raka'a nawa? Maimakon huɗu. Walam yazkuru ziyadata, kuma bai tuna yayi ƙari ba, illa wa huwa fi tashahhudi, sai da yana zaune yana karatun tahiyya ta ƙarshe sai gane a ashe raka'a biyar ce na yi. Falyukmil tashahhuda, abin da a hukuncin sai ya ci gaba da karatun tahiya ya ƙare, wa yusallimu, kuma ya sallame sallarsa, thumma yasjudu lis-sahwi, sa'an nan yayi sujadar rabkanuwa. Wace sujada kenan zai yi? Ba'adiyya. Wa yusallimu, kuma in yayi sujadar nan guda biyu ta ba'adiyya ya sallame sallah. Ba ku ji an ce ya maimaita tahiya ba, cewa an kai thumma yasjudu lissahawi, sannan ya yi sujada don rabkanuwa. Sujada ba'adiyya zai yi, tunda sai da ya sallame sallah an ka ce sannan ya yi sujada guda biyu. Sai aka ce wa yusallimu, sai ya sallame sallah, ba a ce sai ya sake wata tahiya ba fa. Idan kun ka bi mu za ku yi ta ganin siffar sallar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga qabliya ko ga ba'adiyya ba a sake karanta tahiya. Tahiyan nan ta sallah ta isa. Sujadan nan guda biyu da ake yi, turmuje hancin shedan ne ake yi. Fiqhun Malikiya suna cewa ana maimaita tahiya. Abinda aka karatu na ƙwarai ingantacce ba a maimaita tahiyar. An gane wannan ko? Mu maimaita bayani. Me hukuncin wanda ya ƙari a cikin sallah, bai kuma gane ya yi ƙari a cikin sallah ba sai da yana zaune yana tahiyar sallamewa? Misali, mutum ne ya yi sallah raka'a biyar, bai gane raka'a biyar ne ya yi ba sai da ya zauna yana karatun tahiya don sallame sallah, sai ya gane a raka'o'i biyar ne fa na yi fa. Yaya zai gyara sallah? Sai aka ce ya ci gaba da tahiyarsa, ya ci gaba da karatun tahiya, ya yi salati Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya nemi Allah tsari daga abubuwa guda huɗu, ya yi addu'a in yana da buƙata. Sannan kuma aka ce ya sallame sallarsa, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. To sannan sai ya yi sujada guda biyu, wadda a sujada ba'adiyya. Wannan sujada guda biyu in ya yi, sai aka ce kuma sai ya sallame ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ba sai ya maimaita karatun tahiya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ba'adiyya, bai yi karatun tahiya ba fa. Duk ga kunan mafi yawan ku, duk wadda ta yi ba'adiyya sai ta mata karatun tahiya mafi yawa, in dai ba gane karatu ke yi ba. To kuma ba a tahiyat, amma yana nan rubuce cikin littafai an ce a yi tahiya, amma bai inganta ba jama'a, bai inganta ba. Abin da ya inganta aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam sha ingantacce.
Ya yi ba'adiyya ga bai yi mata karatun tahiya ba, ke ma ki daina. In ba'adiyya ta kama ki, sujada biyu zaki, Allahu akbar. In ki yi sujada, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, Allahu akbar, kika zauna. In ke ga dama ki yi addu'a, ki addu'a, Allahumma ghfirli warhamni wahdini wa'afini warzuqni, Allahu akbar. Ki sake sujada ta biyu, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, Allahu akbar. Ki zauna. Da ke zauna ke numfasa, sai ki ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Babu magana karanta tahiya. Ya an ka ce to mai sabon addini, mai sabon addini babu karatun tahiya, sai ki ce a'a, ni nawa shi a tsohon addini, don annabi bai taɓa karanta tahiya ba sallallahu alaihi wasallam, bai taɓa yi ba, ya koyi ba'adiyya. Don haka nau a tsoho, ku daga cewa sai mun yi tahiya, ku adda sabon addini. Wallahi ku su adda sabo, don mu namu shi a tsoho shekara 1400 wanda annabi ya yi shi a daidai jama'a. An gane wannan ko? Allah mana jagora, Allah ya gafarta ma malaman nan da alkhairi. Mu ne musu kyakkyawan zato, ba da ganganci suka yi wannan ba, Allah ya yi musu. Yawwa, ba a zagin malamai, amma ya ga kuskuren da ya saba ma annabi, da annabi da malami wahi annabi ya yi. Don haka ga mu annabi za mu riƙe, sai mu ce Allah ya ji kan malam, amma dai ba mu tare da kai, muna tare da annabi. Allahu akbar. Wannan shi ason annabi jama'a. Tambaya ta shidda: ma hukumuhu idza lam yazkur ziyadata illa ba'da salami? Me hukuncin mai sallar da yayi ƙari cikin sallarsa, bai kuma bai gane yayi ƙari ba sai da ya gama sallah ya sallame sannan ya gane? Ke ce kika zo kina sallah, kika yi raka'a biyar, baki gane raka'a biyar kika yi ba sai da kika yi tahiyya kika kare kika ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kila ma ke fara astaghfirullah, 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 allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram, sai dai ki tuna a shi raka'a biyar hota ne jama'a. To yaya zaki gyara sallah? Wataƙila ma sai da ki tashi da inda kika yi sallah da minti 5 ko minti 10, sai ki ce kai, sallar gaho da ni yau raka'a biyar ce tabbas. Ya zaki gyara? Gashi nan jawab: fa in lam yazkuri ziyadata, idan bai tuna ƙari ba, illa ba'da salami, sai da ya gama sallame sallah, sajada lissahawi, sai yayi sujadar rabkanuwa, ita ce ba'adiya, wa sallama, sannan kuma ya sallame. Saboda haka idan ke samu wannan kuskure, ke yi ƙari ba ki gane ke yi ƙari ba sai da kika yi ta sallah gaba ɗai, ke tashi da wurin sallah ko baki tashi daga inda kika yi sallah ba, sannan ki tuna, ke tashi ke je kicin, a can kicin sai ki gane cewa sallar gawa da niyo minti 5 ko minti 10, a shirka a biyar ta ne yi. Ko bayan awa guda ki gane cewa a shirka a biyar ta kika yi, sallah dai bata ɓaci ba, don ke baki ɓaci ba, don ke san addinin ke da kike gyara addinin ki. Don haka sai ki komo ki zauna ki dubi alƙibla kawai, sai ki yi kabbara ki je ki yi sujada, ki yi kabbara ki zauna, ki yi kabbara ki yi sujada, ki yi kabbara ki zauna. Shi kenan sai ki ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Dama shedan ya ingiza ki haƙara sallah ta zan raka'a biyar. To yanzu sai ki turmuje hanci ne, kai ne aka sa Adamu ya zama sitira gare ka a can aljanna, aka ce ka yi sujada gare shi, shi asitira, Allah za ka wa sujada, amma Adamu asitira kuma ka ce ba kai. To ni gane ina ma Allah Ubangiji. Allahu akbar. Shikenan. Ko nan ke gaba magana a karanta tahiya. Ma hukuma in lam yazkuru ziyada, me hukunci in mutum bai tuna ƙari ba, illa ba'da salami, sai bayan da ya sallame? Jawab: fa in lam yazkuru ziyadata, in bai tuna ƙari ba, illa ba'da salami, sai bayan da ya sallame sallah, sajada lissahawi, sai yayi sujadar rabkanuwa, bi ma'ana yayi sujada ba'diya, wa sallama, kuma ya sallame. An gane wannan? Ba sai ya sake karatun tahiya ba. An gane wannan? A rubuta kwaɗa. Ma hukumu in zakara ziyadata? Tambaya ta bakwai: me hukunci idan mutum ya tuna yayi ƙari, wa huwa fi asna'ir raka'atir za'ida, alhali yana cikin raka'ar da yayi ƙari ya tuna? Kina sallah ke ɗauko raka'a ta biyar maimakon raka'a huɗu, Wannan raka'a ta biyar kina cikin yin ta sai ki tuna cewa a'a, wannan raka'a ƙari ce fa, na yi raka'o'i huɗu farko, yanzu ta biyar ta ni taso ina yin karatu cikin ta. To me ya hukunci idan mutum ya tuna ya yi ƙari a cikin raka'ar da ya yi ƙari, ya gane cewa ya yi ƙari, yaya za a gyara sallah? Ke fara karatun Fatiha ga raka'a ta biyar, sai ki gane wannan raka'a ta biyar ce ba ta huɗu ba. To yaya za ki gyara sallarki? Jawab: wa in zakara ziyadata, idan mutum ya tuna yayi ƙari, wa huwa fi asna'ir raka'a, alhali yana tsakiyar yin raka'a ta biyar, shine alkhamisa, jalasa fil hal, mutum ya zauna a duk halin da yake. Idan kina cikin karatu ne tsaye, ki gane raka'a ta biyar ce, ta yake zauna. Idan ke yi ruku'i ne, ki gane raka'a ta biyar ce, to ba sai ki ɗauko daga ruku'i ba, yawwa, sai ki yi tazarci, sai ki zauna. In kina cikin sujada ne, ki gane raka'a ta biyar ce, sai ki zauna, ki yi tahiya, ki sallame, sannan ki yi sujada biyu ta ba'adiyya. An gane wannan ko? Shine aka ce fa ya tashahhadu, sai mutum ya yi karatun tahiya, wa yusallimu, sannan ya sallame sallarsa, thumma yasjudu lis-sahwi, sannan mutum ya yi sujadar rafkanuwa ta ba'adiyya, wa yusallimu, ya sallame sallah, ba sai ya maimaita tahiya ba jama'a. Wa yusallimu, ba a ce wa ya tashahhadu ba, a'a, wa yusallimu, sai ya sallame, ba maimaita tahiya. An gane? Duk sanda ɗan adam ya samu kuskure yayi ƙari a cikin sallah, ƙarin da sai an yi mai ba'adiyya, to wannan ba'adiyya ba a yi mata karatun tahiya jama'a, ba a yi. Sujada biyu ɗaya ne za a yi, da an zauna sai a sallame, an kai suratu, an kai suratu, shikenan. An gane wannan ko? Malamai da dama sun tahi da a yi karatun tahiya, amma babu dalili wanda ya inganta na cewa a yi wannan. Don haka shi yasa tunda babu dalili, malamai suke ɗora mu ga abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wadda take manzon Allah take bi, to ga wanda yayi ba'adiyya amma bai mata tahiya ba. Don haka ke da kike yin tahiyan nan sai ki bari, iyaka radda kin mance ki yi tahiya. Sautin bai kai. Wadda ta samu kanta cikin irin wannan rikici na ƙari a cikin sallah, kuma tana cikin ƙarin nan ta gane cewa ƙari ne, aka ce ta yanke a duk matsayin da take, ta je ta zauna ta yi tahiya, ta sallame sallarta, sannan ta yi sujada ba'adiyya, ba sai ta sake maimaita karatun tafiya ba. Wallahu musta'an. Za mu koma tafsiri, muna nan cikin Suratul Baqara, kuma za mu tashi aya ta ɗari da goma sha nawa ne? 18. Wa qala alladhina la ya'lamuna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Na'am, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sake zuba wani faifai da yake jawo hankalin masu imani da Alƙur'ani da manzo sallallahu alaihi sallama su yi riko da addini. Sai Allah Ubangiji yake ba mu labarin abin da waɗanda suka kafirta suka ɗora yi ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ce wa qala alladhina la ya'lamuna, waɗannan da ba su da ilimi da ba su san kai ba suka ce laula yukallimuna Allah, in dai Allah ya aiko ka kai manzon Allah ne, me yasa Allah bai hito ido da ido yayi muna magana ba, yace wannan ni ne aiko shi manzo na ku bi shi, aw ta'tina aya, ko kuma me yasa Allah bai kawo wata aya da take gasganta kai manzonsa ne shi ya aiko ka ba? Kazalika qala alladhina min qablihim, Kamar haka dai al'ummomin da sun ka gabace su sun ka ɗora faɗa ga manzannin Allah, mithla qaulihim, misalin magana waɗanga mutane da suke cewa, me yasa Allah bai hito ido da ido ya muna magana ya ce kai manzon sa ba ne? Me yasa wata aya bata zo mun ka gane ta ba da take gasganta cewa kai manzo ne na Allah? Tashabahat qulubuhum, zukatan kahirai suna yin kama da juna. Zukatan kahirai na dacan da zukatan kahirai na yanzu suna yin kama da juna a wurin kahirci da kahirci ma Allah Ubangiji da bijire ma gaskiya. Qad bayyana al-ayat, Allah ya ce hakika mun bayyana ayoyi kwata filla da suke gazganta Annabi sallallahu alaihi wasallama da Alqur'ani, liqaumi yuqinuna, amma haga mutane masu sakankancewa. Wanda yake da sakankancewa ga Allah yake bi, to ko shakka babu zai gani ayoyi birjit da suke gwada gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Allah Ubangiji ta'ala ya ci gaba da bayani, ya ce inna arsalnaka bil haqq, lallai mu muka aiko ka da gaskiya. Kai Annabi sallallahu alaihi wasallama, kyala masu kareta ka, mu muka aiko ka da gaskiya. Bashiran, kana mai yin bishara ga duk wanda ya bi ka zai je aljanna. Wa nadhiran, kana mai gargaɗi ga duk wanda ya bijire maka zai je cikin wutar Allah ranar gobe alkiyama. Wala tusalu an ashabil jahim, kuma ba za a tambaye ka game da mazuwa wuta ba. A'a, isar da saƙon Allah, kai ta wa'azi. Duk da mutane sun ka bijire sun ka kangare, ba aikin ka ba ne sai sun zamo daidai. Abinda aikin ka, ka huɗu daidai. To in ka huɗu daidai, ka gama naka. A ranar gobe alkiyama Allah bai tambayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama game da yan wuta, yaya an ka yi an aike ka kayi ta wa'azi, kuma gashi za su wuta, misa baka tattaro su sun kai aikin da Allah zai dai sa su aljanna ba? A Allah ba zai tambaye shi wannan ba. Kawai dai abin da Allah ya aiko shi ya isar da sako, kuma ya isar, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A in kuka kalla za ku ga waɗannan ayoyi suna lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa duk yadda ya ga an bijire, an ƙi gaskiya, an ƙi bin abin da ya zo da shi, kar ya damu, ya dai ta aikin da Allah ya ɗora masa. Kuma duk yadda maƙiya musulunci suke faɗar maganganu na ɓata ga addini ko ga manzo sallallahu alaihi wasallama, an riga su. Manzanni da suka gabata an yi musu irin wannan ta'annuci, an yi musu cin zarafi. A fassarar Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Abbas ya faɗa ya ce wannan aya da aka ce wa qala alladhina la ya'lamuna laula yukallimuna Allah aw ta'tina aya, Abdullahi dan Abbas ya ce akwai wani mutum da ake da shi Rafi ibn Huraimala, wani balarabin Makka ne. A garin Makka ya ce da manzon Allah, in kunta rasulan min Allah kama taqul, ya ce in kai manzo ne na Allah kamar da kake faɗa, fa qul lillahi falyukallimna, ka gaya ma Allah to yi muna magana mu ji, hatta nasma, har mu ji sautin magana ta mana. Fa anzalallahu fi zalika qawlihi wa qala alladhina la ya'lamuna laula yukallimuna Allahu aw ta'tina aya. Sai Allah ya saukar da wannan aya yana cewa waɗanda ba su da sani, ba su da kai, jahilai ɗibgaggu, suna cewa laula yukallimuna Allah, dan me ma Allah ba zai yi magana? Me zai hana to Allah ya yi magana da mu? Aw ta'tina aya, ko wata aya ta zo mana da take gasganta kai ne manzo na Allah da Allah ya aiko. Haka ne idan muka diba Abul Aliya cikin malaman tafsiri da Rabi'a bin Anas da Qatada da As-Suddi a cikin tafsirin wannan aya sun ce wannan haza qaulu kuffarul arab, wannan magana ce ta kahiran Larabawa da suka ɗora yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka sun ka fassara ta. Lafazin alladhina min qablihim, wato su kahiran Larabawa sun haɗi magana irin ta al'ummomin da suka gabace su. Malaman tafsiri suka ce waɗanne al'ummomi ne suka gabaci Larabawa? Aka ce humul yahudu, ana nufin su ne Yahudawa, wan nasara da Nasara. Yahudawa da Nasara su ne suka gabaci Larabawa. Kuma malamai suka ce wannan shine mahallin shahid na abin da wannan aya take son ta nuna mana. Wannan shine abin da aya take gwada mana. Domin daga cikin ɗabi'ar Bani Isra'ila. Allah ya faɗa mana ya ce wa iza ja'atuhum ayatun qalu lan nu'mina hatta
وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. الله أعلم حيث يجعل رسالته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون.
Ubangiji ya ƙara ƙarfa zance game da waɗannan Larabawa mushrikai, wa iza ja'atuhum ayatun, kuma idan wata aya ta zo musu da take gasganta manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah. Mu ba za mu yi imani ba fa har sai an zo mana da abin da aka zo ma manzanni da shi. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Allah shi ya san inda yake sanya manzancinsa, ya zaɓi wanda ya so ya aiko da manzanci. Don haka ya zaɓi manzo daga cikin al'ummar Larabawa, bai ɗauko daga cikin Bani Isra'ila ba. Saboda haka sayusibul ladina ajramu sagarun, waɗanda wato suka yi laihi ƙasƙanci zai same su a wurin Allah subhanahu wata'ala, wa azabun shadidun bima kanu yamkuruna, da azaba mai tsanani ga abin da suka kasance suna yi na makirci. A wata aya Allah ya ce abin da suke cewa su waɗannan kahirai, wa qalu lan nu'mina laka hatta tufajjara lana min al-ardi yanbu'a. Ko kuma
وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا.
Ɗabi'a ta waɗanda aka hirai, daga cikin abin da suke gama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na tu'annuci, suna cewa wa qalu lan nu'mina laka, suna cewa mu ba za mu yi imani da kai ba har abada, hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a, har sai kasa wato ƙasa tana ɓuɓɓugo da ruwa. Muna gani ga nan kasa ƙasa na ɓuɓɓugo da ruwa, saboda garin Makka gari ne wanda yake da wahalar ruwa matuƙar gaske a wancan lokaci. Aw takunu laka jannatun min nakhilin, ko kuma ya kasance kana da gona ta dabino, wa inabin, gona ta inabi, fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira, kuma a tsakiyar gonan nan mu ɗora ganin idanuwan ruwa suna ɓuɓɓugowa ɓuɓɓugowa. Aw tusqita as-samaa kama za'amta, dama garin Makka gari ne wanda yake yana da wahalar noma, babu wurin noma, dutse ne falalan dutse, to sai muga kana da irin wannan gona a wannan wuri. Aw tusqita as-samaa kama za'amta alaina, ko mu gani cewa an jeho muna wani girgijen bala'i daga sama kamar yadda kake cewa in ba mu yi imani da kai ba Allah na iya kawo halaka akan mu, to mu gani kisifan, wato wannan kaɓakin halaka ɗin ya sauko a gare su. Aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila, ko kuma ka taho da Allah da mala'iku jama'a jama'a don a gwada mana cewa kai annabin Allah ne. Aw yakuna laka baitun min zukhrufin, haka ne? Aw yakunu laka baitun min zukhrufin, ko ya kasance kana da gida Na zinari, muga an gina maka gidan zinari. Aw tarqa fis sama, ko mu ganka kana tattakawa bisa iska, kana tahiya sama ka dawo. Kai suka ce, kai mu ko mun ga ka tattaka bisa iska kana zuwa sama. Walan nu'mina liruqiyika hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u, har sai ka sauko muna da wani littafi kana karanta shi daga Allah. Qul, ka ce ya manzo sallallahu alaihi wasallama, subhana rabbi, tsalki ya tabbatar ma ubangiji na, hal kuntu illa basharar rasula, ai ni ba kowa ba ne face mutum ne manzo. Annabi ya haɗi in ji Allah, shi ba kowa ba ne face mutum manzo, shi ba mala'iki ba ne, shi ba aljani ba ne, a'a, shi mutum ne manzo. Abinda Allah ya aiko shi ya isar shine zai faɗa. Wannan irin abubuwa sun faru zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ana irin wannan ta'annuci. Allah shi kare mu. Kuma Allah Ubangiji ya faɗa ya ce, wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana.
وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا.
Ga mu mun yi imani da gaibi, domin Allah gaibi ne, ba wanda ya taba ganin Allah. Me yasa mun kai imani da Allah? Saboda ayoyinsa da aka kewaye da mu, tun daga halittar mu da halittar duniya da halittar abin da yake cikin duniyar ɗin gaba ɗai. Wanda ya yi irin wannan makekiyar duniya da irin waɗannan halittu da muke tare da su shine Allah. Don haka muka yi imani akwai Allah wanda ya yi wannan duniya da abin da ke cikinta, ko ba haka ba? To amma kangararru kahirai, duk waɗannan ayoyi da ke tare da mu, halittar sama, halittar ƙasa, halittar rana, halittar wata, halittar ruwa na gulabe, halittar abinci iri-iri, tsiri da yake hitowa, halittar dabbobi da ƙwari, halittar kanki ke ma da yadda an ka fara halittar ki, kina tun ruwan halitta har aka mayar da ke jini-jini, har aka mai da ke tsoka-tsoka, har an ka sa jijiya da ƙashi, har an ka busa rai, har ki taho duniya kina ƙara girma. Duk ke imani da wanda ya yi wannan shine Allah, ke yadda ki bi shi. Amma kahirai kangararru su wannan bai isa dalilin da zai sa su yi imani da Allah ba. Shi yasa Allah Ubangiji ya ce, wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana, kahiran da ba su buƙatar haɗuwa da mu a ranar gobe alƙiyama sai suka ce, laula unzila alaina mala'ika, me yasa ma ba a sauka mana da mala'iku ba? Aw nara rabbana, ko mu ga ubangijin mu ido da ido gashi. Laqad istakbaru fi anfusihim, haƙiƙa sun yi girman kai a cikin rayukansu, wa utuwan kabira, wato sun yi girman kai fi anfusihim a cikin rayukansu, wa utuwan kabira, sun yi tsaurin kai, tsaurin kai wanda ababba ga Ubangiji. Shi ya halicce su, yake cayar da su, yake rayar da su, in ba su da lahiya yake warkar da su, yake kashewa. Amma a tare da haka suka yi tsaurin kai, tsaurin kai wanda an tsaurin kai. Shi yasa Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi ta kawo misalai game da irin waɗannan kafirai. A wani wuri cewa ya yi, bal yuridu kullu imri'in minhum an yu'ta sufan munashshara. Kawai kowane mutum abin da yake buƙata ranar gobe a kiyama, a bashi littafinsa a hannun dama, a watso masa, a bashi takardunsa, kawai ya shige aljanna. Amma nan yayi aiki a gidan duniya, a'a, babu buƙata. Saboda haka sai ahlul iman suke miƙa a rayuwarsu zuwa ga addini. Akwai ayoyi da yawa da sun kai zakuwa dangane da bayani game da irin wannan. Idan muka diba za mu ga wata aya, Allah ya ce, yas'aluka ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama faqad sa'alu Musa akbar min dhalik.
يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا.
Wa yas'aluka ahlul kitabi, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah na gaya masa cewa ma'abuta littahi Nasara da Yahudawa suna tambayarka an tunazzila alaihim kitaban minas sama, da ka sauko musu da wani littahi daga sama. Faqad sa'alu Musa akbar min dhalik, haƙiƙa an tambayi Annabi Musa abin da yi wannan. Ai su waɗannan masu yi maka wannan tu'annucin, to kakanninsu sun tambayi Annabi Musa abin da yi wannan girma, domin faƙalu cewa suka yi arinallaha jahara, Annabi Musa gwada mana Allah a hili mu gani don mu yi imani shi. Fa akhazatkum as-sa'iqatu bi zulmihim, ko sai bi zulmihim ne, sai tsawa ta kama su saboda zaluncin da suka yi. Sai Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya kama su akan wannan zalunci da suka yi. Haka nan akwai inda Allah Ubangiji ya kawo hikaya yana cewa wa iz qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara. Ku tuna ya ku bani Isra'ila sada kuka ce ya kai Musa ba za mu yi imani da kai ba sai mun ga Allah a fili, sannan za su yi imani da Annabi Musa Allah ya aiko shi. Haka nan Allah Ubangiji ta'ala ya ce kazalika ma atal ladhina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun.
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون.
Haka dai lamarin yake, ba wani manzo a wannan duniya da Allah ya aiko shi ga wata al'umma. Shi yasa Allah ce wa face mutane ne sun yi shishigi ga mai tambaya ta tu'annuci. Kadhalika ma atal ladhina min qablihim, kamar haka dai ba wani wa manzo da ya zo ma wata al'umma da ta gabata illa qalu sahirun, sai sun ce da wannan manzo dan sihiri ne, aw majnunun, ko su ce kai sihiri ne yake yi. Ai atawasau bih, shin wasiya suke ma junansu ne cewa duk sanda an ka kawo wani manzo a jehe shi da sihiri ko a jehe shi da hauka? Balhum qaumun tagun, ka su dai mutane ne masu ƙetarewa haddi kawai, don haka suke yin irin waɗannan ɗabi'a wadda ta yi kama da junansu a abin da suke aikatawa. Allah ya a cikin tafsirin da muke yace kada bayyana al-ayati liqaumin yu'minun, a yuqinuna kai, kuma hakika mun bayyanar da ayoyi liqaumin yuqinuna, ga mutanen da suke sakankancewa da lahira gaskiya ce, Qur'ani gaskiya ne, manzo sallallahu alaihi wasallama gaskiya ne. Allah ya bayyana hujjoji masu fili game da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya ce innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun. Ko?
إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم.
Al'amari ne na Allah. Kimsa shari'a a cikin zukata ba wanda adda iko sai Allah. Idan Allah ya soki ki yi rayuwa ta addini, kuma ko a addini ki yi abubuwa domin ki yi aiki da su, ki zo makaranta, ki zo wurin tafsiri, abubuwan da kika ji na alheri sai ki je ki aza a faifai ki yi aiki da su. Wannan samun wannan shari'a abu ne daga Allah, zaɓi ne daga Allah, ba ƙoƙarin ki bane, ba iyawarki bace. Wata na can Allah bai bata wannan gatan ba, wata na can Allah bai bata irin wannan gata ba. To haka nan imani nan a shiga musulunci zaɓi ne na Allah. Don haka duk yadda an ka koro dalilai da hujjoji, wani ba zai ɗauka ba, wata ba za ta ɗauka ba. In ma ba ya annaya ba, duk wanda an ka yi wa'azi an ka karanta, wata in ta gama ji sai ce to ku dai aka ji, mu mun yi nan.
Wa ita magana bata ɗauke ta ba. To shine Allah Ubangiji subhanahu wataala yake cewa innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun. Lalle mutanen da kalmar azabar Ubangiji ta tabbata akan su ba za su yi imani ba, zai sun yi aikin da Allah Ubangiji zai banka su cikin wuta. Ya Allah kare mu. Walau ja'atuhum kullu aya, ko da an zo musu da kowace irin aya da take gwada Allah gaskiya ne, take gwada gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wallahi ba za su yi imani ba hatta yarawal azab alim, har su ga azaba mai raɗaɗi, ba za su yi imani ba. Subhanallah. Saboda mi? Allah ya rufe zuciyar daga imani, ya huda ta a zamo cikin shirya. Ya Allah shi kare mu. Sai Allah ya ce inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nazira. Lallai mu muka aika ka da gaskiya, kana mai bushara, kana mai gargaɗi. Wannan lalla shine ga manzo sallallahu alaihi wasallama cewa Allah shi ya aiko shi da gaskiya, ya zamo mai bushara ga wanda ya bi gaskiyar nan zai je aljanna, ya zamo mai gargaɗi ga wanda ya bijire ma gaskiyar nan zai je wuta. Wala tusalu an ashabil jahim, ba za a tambaye ka game da mazuwa wuta ba, waɗanda Allah ya rubuta wuta ita ce makomarsu. To ranar gobe alkiyama ba za a tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama game da waɗannan mutanen ba. Bari mu duba Farfesa Rijiyar Lemo mu ji a waɗannan ayoyin me yake cewa. A waɗannan ayoyin me yake cewa? Ok, bai kawo wani abu ba, mu je gaba. Na'am. Walan tarda ankal yahudu wala nasara.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.
Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da yi muna bayani dangane da Bani Isra'ila da halayensu na kangara. Ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara, Yahudawa da Nasara har abada ba za su yadda da addininka ba hatta tattabi a millatahum, ba su yadda da kai sai in ka bi addininsu. Qul inna hudallahi huwal huda, ka ce shiriyar Allah wadda ya aiko ni da ita ita ce shiriya. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilm, kuma ka sani haƙiƙa idan ka bi son zukatan Yahudawa da Nasara ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi daga Allah, ma laka min Allah min wali wala nasir, ba ka da wani majibinci, ba ka da wani mai taimako baicin Allah subhanahu wata'ala. Idan Allah ya tashi kama ka, to baka da wani majibinci da zai hana, kuma baka da wani nasir wanda zai taimaka maka daga gamuwa da hushin Ubangiji. Alladhina atainahumul kitaba, waɗannan da mun ka ba su littafi, ya talunahu haqqa tilawati, suna karanta littafin nan haƙiƙanin karanta shi, ula'ika yu'minuna bih, waɗannan su ne waɗanda suka yi imani da shi. Wa man yakfur bihi, duk wanda ya kahirce mu littafin Allah alqur'ani, fa ula'ika humul khasirun, waɗannan su ne hasararru waɗanda za su taɓe a ranar gobe alƙiyama. Ya Allah ka tsare mu. Ibn Jarir Tabari a cikin tafsirinsa a ƙarƙashin wannan aya walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum, ya yi bayani yana cewa wato Yahudawa, walaisatil yahud ya Muhammad walan nasara Biradiya anka abadan. Yahudawa, ya kai manzo sallallahu alaihi wasallama, da Nasara Kiristoci ba za su taɓa yarda da kai ba har abada, domin sai dai in ka bi addininsu. Don haka ana kiran annabi ne ya ma hutar da rayuwa ta fada ɗalabi ma yurdihim, kama hutar da kanka daga neman ka yardar da su ga abin da za su yi muwafaƙa da daidai. Wa aqbil ala talabi ridallah, ka fuskanci neman yadda Allah, fi du'aihim ila ma ba'athaka Allah bihi min alhaq, ka ci gaba da kiran su zuwa ga abin da Allah ya aiko ka da shi na gaskiya. Kawai shi ɗaya abin da zaka ta yi. Qul inna hudallahi huwal huda, ka ce shiriyar da Allah ya aiko da ita ita ce shiriya. Qul ya Muhammad inna hudallahi alladhi ba'athani bihi, ya kai manzo sallallahu alaihi wasallama ka ce shiriyar nan da Allah ya aiko ni da shi huwal huda, ita ce shiriya. Ya'ani ana nihin huwa dinul mustaqim, addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi shine addini na daidai, as-sahih al-kamil shamil, kammalalle wanda ya haɗu. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilm, kuma haƙiƙa in ka bi Yahudu da Nasara, ka bi son zuciyarsu bayan abin da ya zo gare ka na ilimi, malaka min Allah min waliyin, baka da wani majibinci baicin Allah, wala nasirin, baka da wani mataimaki baicin Allah subhanahu wata'ala. A cikin wannan kamar tahdidi ne ake yi da wa'idi, tahdid at-tahid, wato tahdidun wa wa'idun, tsawatarwa ce ake yi da kyace mai tsanani, tahdidun wa wa'idun shadid, tsawatarwa ce da kyace mai tsanani ga al'umma cewa kada su bi hanyoyin Yahudawa da Nasara, tunda Allah Ubangiji ya gaya ma annabi in ka bi hanyar Yahudu da Nasara, malaka min Allah, malaka min Allah min wali wala nasir. To ashe da annabi ake magana, amma wal muradu ummatu, al'umma annabi ake nufi, mu ake nufi, kar mu bi Yahudu, kar mu bi Nasara. In mun ka bi su to ko shakka babu mun halaka, domin duk wanda bi hanyar Yahudawa ko Nasara ya taɓe tun daga nan duniya. Allah shi kare mu. To shine sai Allah ya ce, shine sai mai tafsiri ya ce fa innal khitab ma'ar rasul wal amru li ummatihi, maganar ana yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma abinda ake nuhi da maganar al'ummar annabi ake nuhi, kada su bi hanyar Yahudu da Nasara. Shine sai Allah ya ce allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawati, waɗannan da mun ka ba su littafi suna karanta shi haƙiƙanin karanta shi. Qatada ya ce humul yahudu wan nasara, ana nihin Yahudawa da Nasara waɗanda aka ba su Attaura da Injila suna karanta ta haƙiƙanin karanta ta, yu'minuna bihi, to za su yi imani da shi Alƙur'anin da annabi ya zo da shi, domin saƙon da Ƙur'ani ya zo da shi yana nan littafin su. Yu'minuna bihi, za su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don annabin sallallahu alaihi wasallama yana nan cikin littafinsu da siffofi ne duk suna nan bayani. An gane wannan ko? Haka wasu malaman tafsiri sun ka fassara. Cikinsu akwai Abdurrahman bin Zaid bin Aslam, kuma wannan yana daga cikin tafsirin da Ibn Jarir Tabari ya ɗauka. Imamu Qatada ce yayi hum ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi, to sabon annabi ake nuhi, waɗannan da muka ba su littafi na Alqur'ani, yatlunahu suna karanta shi haqqa tilawatihi, haƙiƙanin karatunsa. To sai dai ce to sabon annabi ake nuhi. Fassara ta farko, Yahudawa da Nasara waɗanda suka musulunta suka bi manzon Allah su aka nufi. Fassara ta biyu aka ce sabon annabi sallallahu alaihi wasallama su ake nufi a wannan guri. Ibn Mas'ud ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, inna haqqa tilawatihi, haƙiƙa abin da ake nuhi da haƙiƙanin karanta littafin Allah, an yi hilla halaluhu, a halatta abin da a halat daga Qur'ani, wa yuharrima haramuhu, a haramta abin da Qur'ani ya haramta, wa yaqra'uhu kama anzalallahu, a karanta Qur'ani kamar da Allah ya saukar da shi, wala yuharriful kalam amma wadi'ihi, kuma ba za a canza magana daga inda take ba, daga bagiranta ba.
Wala ya ta'awwalu minhu shay'an ala ghairi ta'wilihi, ba za a ɗauki wata fassara ta Alƙur'ani zuwa ga wurin da ba nata bane, ba za a irin wannan shishigin ba. To wannan shine abin da ake nufi. Wa aka dai kuma an ka samu daga riwayar Abdulrazzaq zuwa ga Abdullahi dan Abbas, yana cewa yattabi'unahu haqqa tibaihi, alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi, bi ma'ana yattabi'unahu haqqa tibaihi, suna bin Qur'ani haƙiƙanin bi, suna bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙiƙanin bi, shi aka nufi. Kuma sun kawo hujja da wal qamari idza talaha, kaga aka ce da wata idan ya bi rana, talaha ya bi. To tunda an ce talaha, yatlunahu haqqa tilawatihi, suke bin Alqur'ani haƙiƙanin bi. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ka ba mu ikon bin Qur'ani haƙiƙanin bi. Ulaika yu'minuna bih, waɗannan su ne suka yi imani da shi. Alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawati, lalle waɗanda muka ba su littafi na Alqur'ani suna karanta shi haƙiƙanin karanta shi. Wato bi ma'ana man aqama kitaba, wanda ya tsayar da littafin Allah, min ahlil kitabi, na daga cikin mazowa littafi da aka saukan ma Injila da Attaura, ko kuma ana magana ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah ya ce walau annahum aqamut tawrata wal injila wama unzila ilaihim min rabbihim.
ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون.
Daga masu dogara hujja da cewa ana magana akan ahlul kitab da suka yi imani da Attaura da Injila, suke karanta ta haƙiƙanin karantawa, za su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka kawo aya suka ce walau annahum aqamut tawrata wal injila, da a ce Yahudawa sun tsayar da Attaura kamar da Allah ya bashe ta da Injila, su kuma Nasara sun tsarar da littafin Injila kamar da Allah ya saukar da ita, wa ma unzila ilaihim min rabbihim, da sun yi riko da abin da Allah ya saukar daga ubangijin su na Alqur'ani, la'akalu min fawqihim, da sun ci abinci daga saman su, wa min tahti arjulihim, da sun ci abinci a ƙarƙashin ƙafafuwan su ba da wahala ba. Kun gane ko? To sai suka hujja da wannan aya. Kuma a wani wuri Allah ya ce wa ya qul ya ahlal kitabi lastum ala shay'in hatta tuqimut tawrata.
قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثير منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين.
Ubangiji yana kiran Yahudu da Nasara ya ce qul ya ahlal kitabi, ka ce ya kuma abuta littahi, ka ce ya kuma abuta littahi, ka ce ya kuma abuta littahi Yahudu da Nasara, lastum ala shay, ba za ku zamanto akan komai ba ga daraja ta addini, hatta tuqimu taurata wal injila, har sai kun tsayar da aiki da Attaura da Injila, wa ma unzila ilaykum min rabbikum, da abin da aka saukar daga ubangijinku na Alqur'ani, wala yazidanna kasiran minhum ma unzila ilayka tughyanan, ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Kuma haƙiƙa yana ƙara kahirci da ɓacewa da lalacewa ga yawa daga cikin ahlul kitabi abin da an ka saukar gare ka na wannan Alƙur'ani. Sai ce ƙarshen aya, fala ta'asa alal qaumil fasiqin, kada ka damu, kada ka yi bakin ciki game da mutane, anil qaumil kafirin, game da mutane wanda suke kafirai. Saboda haka ayoyi da dama suna magana da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ta wa'azi ga ahlul kitab, kuma malamai har yanzu suna nan suna ta wa'azi ga ahlul kitab In za su yi aiki littattafan da aka saukan musu na Attaura da Injila, babu ko tantama za su dawo su musulunta, domin duk saƙon da Ƙur'ani ya zo da shi, littafansu sun yi magana akan wannan al'amari. Ubangiji subhanahu wataala ya ce: "Qul aminu bihi aw la tu'minu bihi innal ladhina utul kitaba."
قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا الكتاب من قبل إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا.
Ubangiji ya ce: "Qul, ka ce, aminu bihi, ku yi imani da shi wannan littafi na Alƙur'ani, aw la tu'minu, ko ma ku ƙi imani da wannan littafi ɗin, innal ladhina utul ilma min qablihi, lalle waɗanda an ka ba ilimi na littafin Attaura da Injila a gabanin Alƙur'ani ya zo, iza yutla alaihim ayat illa iza yutla alaihim, idan an ka karanta musu wannan Alƙur'ani, yakhruna lil azqani sujjada, sai su haɗi ga haɓarsu suna sujada ga Allah subhanahu wataala, suna girmama Allah, suna cewa wallahi wannan yayi daidai da abin da an ka saukan mu Annabi Musa, wannan yayi daidai da abin da an ka saukan mu Annabi Isa. Yakhruna lil azqani sujjada, suna haɗuwa ga haɓoɓinsu suna yin sujada ga Allah subhanahu wataala. Wa yaquluna, suna cewa, subhana rabbina, tsalki ya tabbatar ma Ubangijinmu. Haka suke faɗa. Inna kunna min qablihi in kana wa'adu rabbina la maf'ula, lalle alƙawalin Ubangijinmu ya kasance abin aikatawa. Haka ne ko? Sai ce mi? Wa yakhruna lil adqan, suna faɗuwa ga haɓoɓinsu suna sujada, wa yabkuna, suna ta kuka saboda tsoron Allah Ubangiji subhanahu wata'ala. Kuma a wata aya Allah ya ce: "Qul lil ladhina utul kitaba wal ummiyina a aslamtum."
وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا إنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد.
Allah yana faɗa ma manzo sallallahu alaihi wasallama: wa qul, ka ci kuma ka ce, lil ladhina utul kitaba, ga waɗanda aka baiwa littahi, wal ummiyina, da waɗanda ba su iya karatu da rubutu ba, Larabawan zamanin manzon Allah, a aslamtum, kun miƙa wuya? Fa in aslamu, ka faɗa musu in sun miƙa wuya ga Allah, faqad ihtadaw, to hakika sun shirya. Wa in tawallaw, idan sun juya baya, fa inna ma alaikal balag, ba abin da yake akan ka sai isar da saƙon Allah. Wallahu basirun bil ibad, Allah kuma mai gani ne ga bayansa ga abin da suke aikatawa. Shi yasa Allah ya ce: "Wa man yakfuru bihi fa ulaika humul khasirun." Duk wanda ya kafirce ma wannan Alqur'ani, waɗannan su ne tababbu a cikin tafsirin da muke yi. Wa man yakfuru bihi min al ahzab fannaru maw'idu, duk wanda ya kahirce ma wannan Alqur'ani daga cikin kungiyoyi, fannaru maw'iduhu, to wuta ita ce an kai masa alƙawalin Allah Ubangiji zai shigar da shi. Muna da hadisi ingantacce a cikin Sahih Muslim, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, hadisin Abu Huraira: "Wallazi nafsi biyadihi la yasma'u bi ahadun min ahli hadhihi al-umma min hadhihi al-ummati yahudiyyun wala nasraniyyun thumma la yu'minu bi illa dakhala an-nara." Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, na rantse da wanda rayuwa ta take a hannunsa, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-ummati, ba wani mutum da zai ji labarin na bayyana da wannan musulunci a cikin wannan al'umma ta duniya. Na ana nuhin al'umma ta da'awa, ba al'umma ta ijaba ba. Don al'umma kashi biyu ce: akwai al'umma wadda ta karɓa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ita aka magana a nan ba, a'a, ana magana akan al'umma gaba ɗaya ta duniya gaba ɗaya, shine ummatu da'awa. Ba wani mutum da zai ji an aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan musulunci, addinin ƙarshe, kuma bai yi imani da shi ba, yahudiyun aw nasrani, ba yahude ko ba nasari, thumma La yu'minu bi, sannan bai yi imani da ni ba. Aka ce illa dakhala nara, face in ya mutu akan wannan addini nashi, wuta Allah zai sashi. Ku diba, ko da zai riƙe addinin Annabi Musa wa da Annabi Musa ya zo da shi, amma ya ji labarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, bai saki wannan na Musa ba, ya dawo ga na Annabi, in ya mutu ya shiga wuta abada Allah bai hisse. Ko addinin Annabi Isa yake riƙe da shi kamar wanda Annabi Isa ya yi shi a wannan duniya, ya ji labarin manzo sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, bai zo ya yi imani da manzo sallallahu alaihi wasallama ba, ya mutu, to Allah in ya shigar da shi wuta har abada bai hidda shi, saboda ya ji labarin manzon ƙarshe ya bayyana, bai je imani da shi ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana. Na'am, ya bani Isra'ila. Na'am. Kila na daidai mu tsaya gare minti 4, wai mu share ta sai mu tashi wa izibtala Ibrahim.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
Ubangiji yana ta kiran dai bani Isra'ila don su gane, amma komi kai da jaki sai a cikara, tunda Allah bai tsaga rabo ga mafi yawansu ba, don haka ba za su yi imani da manzon Allah ba. Ya ce ya bani Isra'ila zkuru ni'imati allati an'amtu alaikum, ya ku bani Isra'ilawa, ku tuna wani ni'imar da ne muku, ku zo ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ina, yana tuna musu irin ni'imomin da Yesu. Wa anni faddaltukum alal alamin, Allah ya ce ni na fifita ku ga al'ummomin zamaninku, zamanin da bani Isra'ila suke raye, Allah ya fifita su akan sauran al'umma wannan zamani. Wattaqu yawman, don haka ku ji tsoron wani yini na alƙiyama yana nan tahe, la tajzi nafsin an nafsin shay'a, rai ba ta iya amfanar da wani rai da komai, wala yuqbalu minha adalun, kuma ba za a karɓi fansa ba a ranar nan. Ki ce ke ba da mijinki da iyayenki da 'ya'yanki, Allah na bashe su in wanshi kaina ni in ta aljanna a wuta da su, Allah bai karɓa. Ki ce Allah duk mutanen duniya gaba ɗaya da kina da mallaka akan su, ki ce duk na ba da kowa ni ɗaya in ta aljanna, duk su ta wuta, ba ansa, ba ansa. Wala shafa'a, kuma ranar babu ceto, wani bai iya ceton wani sai idan Allah ya ba da izini ga yin wannan ceto. Wala hum yunsarun, kuma su mutane ba za a taimake su ba a ranar nan. Kina ganin mahaifiyarki cikin wahala, ta gane ki ce a'a ɗaya, to gani ko ga ma'auni na lada guda ta aka buƙata ta rinjaya in je aljanna, ka a shigar da ni wuta. Don Allah ɗan ɗan lada guda cikin ladarki in aza ga sikeli domin in sheƙa aljanna, ba sai na ɗanɗani azaba wuta ba. Wallahi baki bata. Ki ce wallahi ina ta kaina nake yi, ko alama ban baki wallahi. Uwa fa, ku kalli war uwa take da ɗa, ma wallahi lahira nafsi nafsi za a yi. To abin da a haka babu wani wanda zai iya taimakon wani a lahira. Allah ya cece mu. Ana ga lokaci yayi, kuma ina ganin a nan ya kamata mu takaita. In mun zo sai mu tashi darasi na gaba. Abinda muka yi daidai Allah karɓa muna, kuskure Allah shi yafe. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.